Tsakanin Zaria zuwa Funtuwa, na sha bada labarin nan kana ji. Barayi suka tare hanya bayan sallar la'asar, suka tare wata mota da fasinja ta taso daga Funtuwa jihar Katsina za ta tafi Zariyar jihar Kaduna, da mata a cikin motar. Lokacin da suka tare motar, sai suka zauna, suka fito da kowace mace. Wallahi saboda rashin kunya barayin nan, ko mace ce sai sun caje ta sama da ƙasa. Amma shugaban barayin yana zaune akan mota, bonnet ɗin mota, yana zaune a gaban mota da bindiga. Sai ya ga an fito da wata mata da hijabi da niqabi, wata ustaziya ta dawo daga anguwa. Daga can nesa ya daka ma barayin tsawa, ya ce kun ga wacce mai shigar nan ta addinin musulunci, kuma fa ba Bahaushe ba ne, da turanci ke gaya musu, ya ce kada kowa ya taɓa ta. Abin da ke cikin jakarta kuɗi ta je ta karɓo, ya kai naira miliyan 1.700 da wani abu, kuma kuɗin a yanzu ya ninka ne waɗannan miliyan. Kuɗin suna da yawa a cikin jakarta, kuɗi ne. Amma wallahi hatta mai naira 500 sai da aka karɓa a motar nan, kuma kowa sai da aka sa ya kwanta ƙasa. Amma da ya ga wannan mai hijabin, ɗaya yana tambaye shi, "Why oga, me ya dalilin da ya sa?" Ya ce ba ma taɓa mai siffa addini, sai mu zo mu wulaƙanta, ya za a kama mu. Ya ce ta koma bakin gona ta tsaya. Kuma aka bata jakarta a hannunta, kuma jakar kuɗi ne, kuma Allah ya hana su karɓi kuɗin su buɗe, kuma kuɗin ba nata bane. Amma a kusa da ita akwai wata yarinya mara kunya wacce take yawo. Ka san wata masifa ce mu a wajen mu, Allah kada ya kawo ta nan, wanda zaka ga mace kamar tana yawo da maganin sai maganin mata, kuma ba maganin matan bane, wasu kayan kodin ne na shaye-shaye. Dan can wajen mu zaka samu ƴan mata zawarawa, matan aure suna shaye-shaye. Allah kada ya kawo wannan masifan nan. Shi yasa in an ka haifi dan, in ka aure ta, in ta haifan maka da, sai kasa gane kan yaron, saboda tun yana ciki ake shaye-shaye ne. Wallahi wannan yarinyar ta je ta sai da kayan shaye-shayen ta, suka mammare ta, suka ƙwace kuɗin ta. Mara kunya ce. Ka san da gangan karuwa take taka mata aure dan tana jin haushinta. To yarinyar bayan an gama caja kowa, sai wannan shugaban barayin ya ce wannan mai hijabin da na hana ku taɓa ta, ita za ta fara shiga, a canza mata sai ta shiga can ciki. Ta shiga, suka riƙe mata jakarta ta kuɗi suka miƙa mata. Bayan sun yi nisa sun kai wajen Giwa, sai ita wannan mara kunya a cikin mota kowa na faɗa mata, tambaye wannan malamar, na ga ke ba su taɓa ki bane? Ta ce to na ci arzikin addini ne. Ta ce kuma mu duk an karɓe mana kuɗin mu. Ta ce ina za ki sauka, bari in ba ku kuɗin mota. Da ta buɗe jakar sai jakarta cike ta da kuɗi. Duk abin da ɓarayin suka sata a wurin bai kai yawan abin da yake hannun wannan matar ba. To wallahi wannan ƴan iskar daga nan malam tana sauka a Zariya bata wuce gida ba, ta tafi wajen masu ɗinka hijabi. Da ta sa hijabi har da niƙabi, ta je wajen da suke mamaki, ƙawayenta, wace ce wannan? Tana ɗaga sai shewa suna mamaki, waye muke wa'azi? Ta ce ɓarayi. To iyaye na mata, ina ba ku shawara, ku daina zagin 'ya'ya, ku daina zagin miji, ku kiyayi mugayen ƙawaye masu kai ku wajejen da za su rinka ba ku shawarar da ba su da kyau. Duk mai son ta zauna lafiya ta lalaba da mijinta. Shi namiji da kuke kallon mu nan, duk wannan karatun da muke yi, da duk wannan haddata alarama, da duk waɗannan daktocin da muke zaune tare da su a nan, wallahi idan mace ta iya da mu ba wayo gare mu ba. Shi ba namiji da zaran kin tara ma ƙasa, magana ta ƙare, magana ta ƙare. Yanzu jiya mama malama ce maka take alarammes, wai alarama din take dan ƙara mai s ma, sai kaga alarama na assalamu alaikum. To abin da ke so in nuna muku iyaye na mata, kuna da wata ɗabi'a. Kullun nanatawa nake yi, nace ba ku da laifi sai ƙwaya biyu. Babban laifin ku shine idan kun yi fushi ba ku iya magana ba. Zage zage. Wata fa ko da namijinta ya mata magana, wallahi malam har ya fita anguwa ya bar gidan bata daina sumbatu ba. Nan haka aka yi lokacin da magajiya ta zo gidan nan ma, haka ka zo kai min kaza, nan ma aka zo aka yi kaza, wallahi tallahi na karɓo kuɗi wajen Zainab, ba ka mai man da kuɗin nan aka yi ma, ka ji maganganu ba kan gado, kuma lafiyar talau. Amma idan kika ji tsoron Allah, wallahi Allah zai baki mafita. Babu wanda ji tsoron Allah face sai Allah ya bashi mafita. Allah ne kuma yana alƙawarin yace wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Iyayena mata, kun ji abin da Allah ya ce. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Idan kina da damuwa da ɗan da ya gagare ki, ki ji tsoron Allah, ki ja shi a jika, ki rinka yin addu'a. Idan kin kasa gane kan mijinki, wallahi ki ji tsoron Allah, ki mai biyayya. Kina mai biyayya, za ki gano kansa. Amma idan kika butsare, shi ya fi jaki taurin kai. Shi namiji wallahi ya fi jaki taurin kai. Sai ya je ya auro miki wacce za ta dame ki, kuma ya rinka goyon bayanta, kuma ya ƙi sakin ki. Ko iyayenki sun ce ke dawo gida, ko an kai kotu, zai gaya ma alƙali, "Ni ina son matata." Malam, ana yi ko ba a yi? Amma ni ban ga wata riba a wajen da zaki ɗauka wai wannan tsarin da kika ɗauka wai shi kika ɗauka makanki ba. Mace sai ta ga dama a ce ta ɗauki mijinta kamar wani abokin gaba, ba magana mai daɗi, ba ga baƙar ƙazanta, ga mugayen ƙawaye, ga shegen yawo. Wata daga nan sai ta taka ta tafi mashema a ƙasa, kuma duk wanda ta gani a hanya ta san shi. Wallahi malam, duk wanda ta gani a hanya. Wata fa ta tashi duk garin nan, tana zagaye garin nan, duk wanda ta gani a hanya ta sani. Dama ita etas ce. Dole gani, ah,